Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, kamar yadda dai kuka saba kallon shirye-shiryen mu waɗanda muka yi akan cryptocurrency, waɗanda muka saba kawo muku. Yanzu kuma mun bullo da wani sabon shiri mai ɗauke da abubuwa masu ban mamaki game da Pi Network. Wasu suna kiran Pi zai fashe, zai fashe. Daga ƙarshe dai muna ganin Pi ya riga ya fashe, kuma ya riga ya faffashe, kuma ya watsa ko ina.
To, dangane ga Pi, ba abin da zan ce baya ga in ci gaba da ba abokai da 'yan uwa shawara da su ci gaba da mining, saboda ta kusa fashewa. Don a halin yanzu ina da sama ga kwara 1197. So matasa, wata dama ce ta zo gare mu, saboda haka mu ba da mu kware, mu mai da hankali kowane lokaci mu kama sa data muna mining in Pi, saboda idan ta fashe, you get it? Madalla.
Tambaya shi na yanzu, kana ganin Pi yana iya kai kimanin dala nawa duk kwara guda ko naira nawa?
Eh to, a nawa hasashen, a nawa mafalkin, ina tunanin Pi duk kwara guda coins in shi zai tasan ma dala 300. To kana ganin ni da ke da kwara 1197, ai we see me in the private jet, muna tare da su mai gida YZ. So a ci gaba da mining wa, kar ku shagala, za ta fashi.